Yayin da zaɓen gwamnoni a Najeriya ke ci gaba da gurgusowa, jam'iyyun siyasa 17 ne suka samu nasarar tsayar da 'yan takara a zaɓen na 18 ga watan Maris, kamar yadda hukumar zaɓe ta tabbatar. A karon farko cikin tsawon lokaci, mata a jihar nan sun samu damar shiga a dama da su, tare da gwada sa'ar su wajen neman kujerar ta gwamna da maza suka mamaye a baya. Jam'iyyu guda biyu ne suka tsayar da mata a matsayin 'yan takarar kujerar gwamna a jihar Kano. Furera Yakubu Muhammad, wadda ke zama mace ta farko da ke yi wa jam'iyyar BOOT takarar gwamna a nan Kano. Ta biyan ita ce Malama Aisha Mahmud, wadda ta fito daga jam'iyyar NRM mai alamar ƙudan zuma. Matan biyu dai za su yi gogayya da takwarorinsu maza 15 wajen neman wannan kujera. A baya dai matan na yawan kokawa kan yadda suke ganin ana danne musu haƙƙi. To ko a wannan lokaci za su haɗa kai wajen goyon bayan 'yan uwansu mata? Lokaci ne kaɗai zai tabbatar da haka. Rashin ganin fuskokin 'yan takarar biyu wajen yawon neman ƙuri'ar masu zaɓe da tallata takarar tasu a kafafen labarai ya sa yawancin al'umma ba su ma san suna takarar ba. Baya ga matan biyu da ke takarar kujerun gwamna, akwai kuma mace guda ɗaya tilo da take takarar kujerar mataimakiya jam'iyyar AA, wato Fatima Muhammad, wadda ke zaman cikon mace ta uku a takarar ta bana. Jam'iyyar NRP ce kaɗai bata samu zarafin tsayar da ɗan takara ba a zaɓen na bana a nan jihar Kano cikin jam'iyyu 18 da muke da su a ƙasar nan. Mazan 15 da za su gwabza da matan biyu a fafutukan neman kujerar gwamna a nan Kano sun haɗa da Hamisu Santuraki daga jam'iyyar AA, wadda Fatima Muhammad take a matsayin mataimaki, sai Nasiru Yusuf Gawuna daga jam'iyyar APC, wanda Murtala Sule Garo yake zaman mataimaki, sai kuma Sani Muhammad daga jam'iyyar AAC, wanda Mustapha Idi Gaya yake zama mataimaki. Akwai Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP, wanda Aminu Abdulsalam Gwarzo yake zama mataimaki, sai Ibrahim Khalil Idris daga jam'iyyar ADC, wanda Dr. Aminu Anas Warawa yake zama mataimaki. Akwai Sadiq Aminu Wali daga jam'iyyar PDP, wanda Yusuf Bello Ɗanbatta yake zama mataimaki, sai Shaban Ibrahim Sharaɗa daga jam'iyyar ADP, wanda Alhaji Rabi'u Bako yake zama mataimaki, sai Ibrahim Muhammad daga jam'iyyar APP, wanda Aminu Sani Rogo yake zama mataimaki, sai Umar Sula Kuka ya kasai daga jam'iyyar APGA, wanda Abdulsalam Gwarmai yake wa mataimaki. Akwai Sani Ibrahim daga jam'iyyar APM, wanda Aminu Garba Ɗan Tsoho yake wa mataimaki, sai kuma Salihu Tanko ya kasai daga jam'iyyar PRP, wanda Shazali Muhammad Gargai Bebeji yake wa mataimaki. Akwai Bashir Ishaq Bashir daga jam'iyyar LP, wanda Awwal Abdullahi yake wa mataimaki, sai Muhammad G Bala daga jam'iyyar SDP, wanda Habibu Sabo Dundi yake wa mataimaki. Akwai Ahmad Muhammad Isa daga jam'iyyar YPP, wanda Yakubu Muhammad Uba yake wa mataimaki, sai Malam Isa Nuhu daga jam'iyyar ZLP, wanda Muƙaddas Adam Yakubu yake wa mataimaki. Wannan shine jerin sunayen 'yan takarar gwamna da ake tsammanin al'ummar jihar Kano za su zaɓi guda daga cikinsu a ranar 18 ga watan Maris shekara ta 2023 idan Allah ya nuna mana. To sai dai kuma rahotanni na nuna cewa akwai wasu 'yan takarar da suka sarayar da takarar tasu wajen goya abokan takarar tasu baya a zaɓe mai zuwa. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.